Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin da ke zuwa kuma ƙarƙashin tsarin karin kumallo da masu kallon mu kan kalli labarai da dumi su da kuma sharhin jaridu kowane rana da safe ƙarfe 7 zuwa 8. Yau a shirin namu na Idon Mikiya, wanda kamar da kuka sani shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafa labarai kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a wannan safiya za mu tattauna waɗansu muhimman abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Na farko dai, za mu yi nazari akan halin da rundunar 'yan sanda ta Najeriya take ciki bayan da kotu ta ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin Justice Emmanuel Agim suka yanke hukuncin cewa ɗaukar ma'aikata da hukumar ta yi da kuma sabon doka wadda aka sanya ma hannu a watan Satumba wadda ta baiwa 'yan sanda ƙarfi daban-daban duka haramtacce ne, saboda ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya da ya baiwa hukumar kula da aikin 'yan sanda waɗannan ayyukan da ake ganin ta tabbata rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ƙwace ayyukan nan. Matsalolin tsaro na ci gaba da kunno kai a sassa daban-daban na Najeriya bayan da aka fara zanga-zanga. Matasa ma daga arewacin Najeriya su ma sun yi tsarin da suka fara zanga-zanga har sai illa masha Allahu domin matsawa gwamnatin tarayya lamba akan duba matsalolin tsaro da yake haddaban arewacin ƙasar. Abin sha'awa, kamar da shugabannin ƙungiyar ta haɗin gwiwa na matasan arewa suka bayyana, manya ma ba matasa kawai ba sun goyi bayan wannan zanga-zanga da aka fara a jihohin arewa ta Najeriya. Malam Nasiru, ga alama nasarar da rundunar 'yan sanda take hankoron ta samu akan sabuwar doka da shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu a watan Satumba ta koma ciki, domin kotun ɗaukaka ƙara ta fito fili ta ce wannan tsarin dokar ta 'yan sanda ta shekara ta 2020 haramtacciya ce, ba ta kan ƙa'ida, kuma ba za ta yi tasiri ba, kuma ba za a yi aiki da ita a Najeriya ba saboda ta saba wasu sassa na kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999. Ya ka fahimci wannan hukuncin da kuma tasirin shi akan ja'in jan da aka shafe shekara ɗaya ana yi tsakanin hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya da kuma rundunar 'yan sanda ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Adamu Muhammad?
To, Justice Emmanuel Agim shine su ne suka yanke wannan hukuncin a wannan kotu, kuma kamar yadda ka faɗa a shimfiɗa shirin, abin ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Duk abin da yake cikin kundin tsarin mulki ba za a yi wata doka a kansa ba har sai an gyara kundin tsarin mulkin ya ɗauki wannan gyaran da ake so a yi a cikin dokar. To kaga a nan su 'yan majalisa ba su yi wa shugaba Buhari adalci ba, domin ba su binciki yadda wannan abu yake ba aka kai masa har ya sa hannu a kai. Shi kuma yana yi ne a ƙoƙarinsa na gyara aikin 'yan sanda. Cikin makon jiya ya yi maganganu daban-daban, duk inda ya samu damar yin magana yakan yi maganar wannan gyara da aka ɗauko yi wa 'yan sanda daki-daki. To wannan abin da aka yi kam ya rusa wannan ƙoƙarin ɗaukan 'yan sanda 10,000 da su hukumar da 'yan sanda take so ta yi. A maimakon haka, kamar yadda tsarin mulki ya ce, ɗauka da horarwa da sauransu duk ya ta'allaka a kan wannan hukuma ta Police Service Commission. To yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya.
Muhammad I. Usman, wannan hukuncin ya zama kamar ishara ne ga al'ummar Najeriya, musamman waɗanda suka daɗe suna ƙorafi cewa bai kamata ana samun saɓani ko rigingimu tsakanin hukumar 'yan sanda ta Najeriya, wato rundunar 'yan sanda, da hukumar da ke kula da aikin, saboda ɗan ɓangaren zartarwa ne da ɓangaren majalisa masu yin dokoki ko sa ido a yi abin da ke daidai. Da yake wannan hukunci ya zo a daidai wannan lokacin.
Da 'yan sanda ke kwaɗayin su ci gaba da gudanar da aiki da wandaƙa da galari kamar da suka tsara ko suka fara yi mana ɗaukar 'yan sanda da canza musu gurin ayyuka da ƙara musu girma da komai, wanda dai ya sha kawo rigingimu tsakanin rundunar ta 'yan sanda da majalisar wato kula da aikin 'yan sanda. Kana ganin za a ga wani canji, za a yi abun da ke daidai domin a ƙasar ta ci gaba daga badakalar da aka daɗe ana ta kokawa ta rarraba kan 'yan sanda ko kuma ta haɗa rigima tsakanin mahukuntan ƙasa?
To Umar, idan ka duba surkukiyar da aka fito tsakanin wannan hukuma ta 'yan sanda da kuma wato ɓangaren sashen 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin wato shi Inspector General na 'yan sanda, wato Muhammad Adamu, wanda tun farko ake ganin dama kaurewar rikicin ma wato wani abun kunya ne idan muka duba ka'ida ta tsari ta tafiyar da al'amura. Domin me? Domin ita wannan hukuma an kafa ta ne saboda badakala da jagwal da take cikin wannan wato ainihin hukuma ta 'yan sanda. To dan a samu wato bakin zare, a samu kuma ganin abin gare-gare, yasa aka kafa wannan hukuma dan da zummar tabbatar da dokoki da ka'idoji da kuma kawo sababbin shirye-shirye da ka'idoji da suka dace da zamani da zai sa a samu daidaito wajen tafiyar da wannan harka ta 'yan sanda. To sai son zuciya ya shigo. Sannan kuma kakkamanta cewa a cikin ita kanta hukumar wato kan wannan commission, Police Service Commission din wato. Saboda haka idan ka duba irin mutanen da aka rere aka rigo aka kawo a cikin mutanen da suka yi fice wajen jajircewa wajen bayyana gaskiya da faɗinta da kuma aiwatar da ita, ɗabbaka ta ba tare da tsoro ko kuma shakka ba. Saboda haka amma yanzu wannan wato abu da za a wannan hukunci da ya fito wato kamar wata 'yar manuniya ce. Sannan kuma idan har aka samu aka ɗora a cikin haka, to ana ganin za a samu tsafta kuma al'amura za su tafi kamar yadda 'yan Najeriya suka sa rai. Saboda haka wannan abu da yake faruwa tsakanin wato rundunar 'yan sanda ta ƙasa da hukumar kula da ayyukan 'yan sanda, to ana ganin za a samu daidaito kuma al'amura za su ci gaba da tafiya kamar yadda 'yan Najeriya suka sa ran za su faru a.
Mun gane wannan badakala ce da kamar da shi Muhammad Ali Usman faɗa, maganar son kai ya shigo. Tun farko wannan son kai ɗin ne ake ganin ya kawo wannan ja'in ja da ake ta samu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Hasali ma ana zargin shi shugaban hukumar kula da aikin 'yan sanda ɗin, wato Mr. Smith, wanda tsohon safeto janar 'yan sanda ne, ya ba da haɗin kai ga rundunar 'yan sandan wurin aikata mafi yawan waɗannan abubuwa da ake yi. Sai daga baya in ta kaure magana ta kawo rigima tsakanin shi Mr. Smith ɗin da su 'yan wato majalisar tasa, irin waɗanda su ne aka naɗa domin su yi aikin sa ido akan ayyukan 'yan sanda. Shin idan ba wani tsari aka yi da zai ja birki akan irin bargurbin da aka samu a ɓangaren kula da aikin 'yan sanda ba, kana jin matsalolin nan za su kau, tun da wato iko da ƙarfi wani lokaci na wurin ɓangaren rundunar tsaro ta 'yan sandan ita ke da ƙarfi fiye da majalisar da sa ido akan ayyukanta?
To idan muka duba hukumomin gwamnati, bari mu fara da ma'aikatan gwamnati na jihohi, tun daga na local government har jihohi har na ƙasa baki ɗaya. Wato sai a yi Civil Service Commission, Local Government Service Commission, Federal Civil Service Commission. An ƙirƙiro waɗannan ne domin kar a bar ma'aikatan gwamnati wato su rinƙa yin ba daidai ba wajen ɗaukan ma'aikata. Idan da ba a kafa waɗannan hukumomin ba, za a waye gari da mai takardar ƙwarai da mai halin ƙwarai da wanda ya cancanta, ko kuma wani ya je gidansu kawai ya tattara mutanen gidansu duk a rubuta sunansu ya sa su aikin gwamnati, saboda shi ne babba. To amma da aka yi wannan hukuma, sai ya zama ita ce kamar rariya wadda ita ce ke tace ta tsaftace ayyukan, a yi su bisa ga tsarin da aka tsara su a yi. To sai aka ga da aikin ɗan sanda babu irin wannan hukuma. To sai aka ga idan aka ci gaba da haka za a yi ta a ringizo, wanda zai zama shugaba a aikin ɗan sanda zai yana iya ɗaukar duk wanda ya ga dama a tara. To sai aka ƙirƙiro wannan hukuma, sai aka yi rashin sa'a. Wannan hukuma, madadin rundunar 'yan sanda su kalle ta a matsayin rariya mai tsaftace aikin, su ɗauki kamar abokan aiki ne don a samu nasara, don a gudanar da aikin ɗan sanda. To sai zama da yawan jami'an 'yan sandan ba aikin ɗan sandan ne ya dame su ba, a'a, samun dama ta yin wanda aka ga dama ita ce ta dame su. To sai suka kalli wannan hukuma ta zama kamar kishiya gare su. Duk matsalar nan da aka samu ta rashin jituwa tsakanin ita wannan hukuma mai kula da ayyukan 'yan sanda da kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa, An same ta ne sakamakon zalama, wato da haɗama da kuma son rai da ya yi yawa kuma ya yi katutu cikin aikin ɗan sanda. A can baya mun ga inda Sufeto Janar na 'yan sanda ya ɗauko yarinya budurwarsa ya ɗora ta kan mukamin da waɗanda suka riga ta gidan 'yan sanda ba su da shi. Mun ga inda wasu ke zuwa su biya kuɗi a ɗora su kan mukamai waɗanda aka ɗauke su tare da waɗanda suka isko wurin ba su samu waɗannan mukaman ba. Irin wannan a ringizo da inna rututu da ake ma aikin ɗan sanda yana lalata zukata da ƙwazo na 'yan sanda, domin duk wanda ya shiga aiki tare da kai ya ga ya ma hika ƙwazo, amma ka wayi gari saboda wani gata da kake da ka zarce shi wajen mukami, to da wahala a ce ya je sai da ransa ya yi abin da ya dace bayan kai da aka ba mukamin baka yi kwazonsa ba. To daga nan ne wannan matsala ta samu, sai aka yi rashin sa'a. 'Yan majalisun tarayya su suna da son rai, wannan son zuciya ya faɗa cikinsu, sai suka haɗa kai da rundunar 'yan sanda. Shi kuma shugaban na wannan hukuma da aka kawo, shi ma aka yi rashin sa'a, tsohon ɗan sanda ne, madadin kuma zamaninsa ba a samu wani ci gaba a aikin ɗan sanda ba. Zamanin Musiliu Smith, ɗan sandan Najeriya bayan cin hanci da rashawa da lalacewa da ragwancewa ba abin da aka samu. Saboda haka ya zo ya zama shugaban wannan hukuma, sai yana haɗa kai da rundunar 'yan sanda. Mafi yawan matsalar da ake samu, shi ke zuwa yana ba da kai bori ya hau, har aka samu raini da rashin mutunci ya shiga tsakanin wannan shugabannin 'yan sandan Najeriya da wannan ma'aikatar.
Amma wannan ai ɓangare na zargi da ake wa shi Musiliu Smith, bayan dai cewar shi tsohon ɗan sanda ne, kamar magana haɗin kai na ya cutar da aikin, ana ganin kamar babu hujjar da aka dogara akan ta ko?
Wato akwai abubuwan da in ba da haɗin kansa ba, Faruku, abin ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi. Kaga a aikin kaki, duk wanda ya riga ka da shiga da kwana ɗaya, to akwai
girmamawa
girmamawa tsakaninku. Saboda haka babu yadda za a yi shi Muhammad Adamu, wanda yake shugaban 'yan sandan Najeriya na yanzu, ya raina ko ya take raini ko ya ta ma take saka ko ya tada jijiyoyin waya tsakanin shi da Musiliu Smith. So idan wannan hukuma da Musiliu Smith yake jagorantaka, idan da ya tsaya ya jajirce ga abin da yake daidai ne, hukumar su 'yan majalisar tarayya ana ba su san aikin ɗan sanda ba. Saboda haka yunkurin kawo kwaskwarima ga aikin ɗan sanda ma da ba su yi shi ba, domin sun san tsarin mulki bai ba su wannan damar ba. To amma dama ce ta ba da wata dama. Saboda haka ɓangaren 'yan sanda suna son su ci gaba da aikata yadda suke so, su ɗauki wanda suka so aiki, su ɗebo ɓangaren da suke so aiki, su yi abin da suke so. Kuma an faru akwai wani babban magana, akwai makudan kuɗi da gwamnatin tarayya ke warewa domin ɗaukar sababbin 'yan sanda. Wajen a ci waɗannan kuɗin shi ma yana iya kawo wannan katobara da ake yi. 'Yan majalisa na son wani kaso, wannan hukuma ita ma tana buƙatar kuɗin don ta yi aiki, ita kuma hukumar 'yan sanda tana ganin an mata ci da ƙarfi, an ƙwace mata wannan dama ta waɗannan kuɗaɗen da za a bata domin ta yi wannan aiki.
Malam Nasiru, kana ganin baiwa hukumar kula da ayyukan 'yan sanda damar ta yi aikin bisa ga doka zai kawo ƙarshen ko zai hana ƙarin girma da bai dace ba, canjin aiki da bai dace ba, ɗaukar ma'aikatan da bai dace ba, kawo waɗansu 'yan matan wasu ko waɗanda ke da mu'amala ta mutum da mutum da su a ɗora a kan manyansu? Duk rundunar nan ko hukumar nan ta kula da aikin 'yan sanda za ta iya hana ta daidaita tabbatar da an ba 'yan sanda horo daidai wa daida da ƙarin girma in lokacin kaya da hana amfani da kuɗi wurin samun mukami na girma?
To zai taimaka gaya, don haka aka kirkiro ta, kuma ba mu muka fara ba. Sauran ƙasashen duniya duk suna da irin wannan hukuma da take duba aikin 'yan sanda. 'Yan sanda na aikin su, wasu kuma na duba su wajen ƙarin girma, wajen abubuwa da suka yi wanda ba daidai ne ba, tunda su da kansu ba za su iya wa kansu hukunci ba. Shi yasa aka samo mutane wanda ba 'yan sanda ba ne kawai, an haɗo waɗanda ake ganin masu gaskiya domin su bi su tabbatar da cewa an gyara aikin ɗan sandan. Muddin aka ce za a kauce wa wannan, to shine ake ganin saɓani na abubuwa da suke faruwa a aikin ɗan sanda.
Muhammad, mu leƙa maganar zanga-zanga Da ƙungiyoyin haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan arewacin Najeriya suka tsara za a yi a kowace jiha ta Najeriya, kuma za a yi ta sai illa masha Allah, sai sanda gwamnati ta zauna da su ta share hawayensu, kamar yadda aka yi zama da 'yan masu fafutukar yaƙi da SARS aka zauna aka daidaitu. Su kuma matsalar tsaro ita ce suke so a yi zama a kanta, saboda taɓarɓarewa shi suna cewa ya fi ƙazanta ma fiye da kukan da ake wa runduna ta SARS a ɓangaren aikin 'yan sanda. Kana ganin yawan mutanen da suka fito da karɓar wannan zanga-zanga da aka yi a jihohi daban-daban zai yi tasiri wa shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki matakin da zai gaggauta gyara sha'ani na tsaro a arewacin Najeriya da aka yi ta fama ana fuskanta tun ma kafin ya zo mulki?
To Umar, idan muka duba dai zanga-zanga a tsari irin na dimokuraɗiyya wani abu ne halattacce, kuma zanga-zanga tana nufin wato al'umma ta fito ta bayyana kokenta ko farin cikinta kan wani abu da take ganin ci gaba ne ko kuma gazawa ce, da zummar wato nuna wa hukumomi cewa wato dole ne su gyara zamansu ko kuma su gode musu. Domin me? Domin lokacin da aka ce za a tafi zaɓe, ai kaga al'umma ce take fitowa kamar yanayi wani yanayi na zanga-zanga ta jefa ƙuri'arta ta kawo gwamnati. To don haka wannan ba laifi ba ne. Sannan idan ka duba halin da arewacin Najeriya yake ciki a yau, yankin arewacin Najeriya yake ciki a ɓangaren batun rashin tsaro a fuskoki daban-daban, to dole ne dama idan aka ce idan aka samu ansa kuwa ta zanga-zanga, wato mutane su ansa a daidai wannan lokaci. Kuma a halin yanzu da ake ciki, kusan tattaunawar da muka yi da su jagororin wannan ƙungiya ta wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa ta arewacin Najeriya, kusan jihohi da dama sun fito zanga-zangar nan kuma ta karɓu, kuma sun miƙa saƙon da suke son su miƙa ga sarakuna da gwamnoni. Sannan kuma akwai inda aka ɗan samu tangarɗa, misali kamar jihar Kano da sauransu, inda aka sako 'yan daba da sauransu na su tarwatsa su, wanda hakan ba daidai ba ne idan ka duba tsari irin na dimokuraɗiyya. Don haka wannan kira da suka yi ko kuma wannan abu, in dai za a yi ta cikin lumana da kuma hanyar da ta kamata, to abu ne mai kyau, kuma ita gwamnati ya kamata saurare su ta yi abin da ya kamata.
Mun gadi, kana ganin wannan zanga-zanga za ta yi tasiri irin tasirin da irin ta ta yi a yaƙi da SARS da ya tilasta aka yi zama aka canza wa SARS, aka yi alkawarin bincike a hukunta do'in da suka zalunci al'umma da sunan SARS ɗin nan?
To za ta yi tasiri irin nata, amma ba irin na wannan zanga-zanga da 'yan SARS ba. Saboda rashin sa'ad da su masu wannan zanga-zanga na a kawo tsaro arewa suka yi, cewa sun ambaci arewa, kuma wannan gwamnatin bisa dukkan alamu wato a wannan yankin bai dame ta ba sosai.
Amma a ce haka mun gani ganin cewa shugabannin tsaro gaba ɗaya na Najeriya duk daga mafi yawansu daga arewa suka fito, kuma an yi da burin a samar da tsaro na arewa, kuma aka ba da kuɗi da ba a taɓa ba sojoji irinsu a tarihin Najeriya ba.
To wannan shine ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwan da ya kamata ita wannan ƙungiya ta matasa ta yi zanga-zanga a kai. Su yi zanga-zanga a kan cewa dole ne sai an canza musu yadda aka ce a dole sai an canza SARS, to su ma su yi zanga-zanga dole sai an canza jami'an tsaro. Da sun yi wannan zanga-zanga da za ta fi hawan sakeli bisa ga duk wani abin da za su yi. Domin da fari sun fito sun yi yunkuri za su yi zanga-zanga na a kawo tsaro, sun je Katsina sun fara, aka zo aka kama shugabanninsu. Amma abin mamaki ga waɗannan 'yan kudu sun yi har da gwamnoninsu ma ke kawo musu takardu wajen shugaban ƙasa, amma ba wani gwamna a arewa, ba wani ɗan majalisa a arewa, ba wani minista a arewa, ba wani babban mutum a arewa wanda ya shiga gaba waɗannan yara suka bi bayansa. Amma kowa ya ga yadda 'yan kudu suka shiga gaba da gwamnoni da har da ma shugaban majalisar tarayya wanda na dokoki wanda yake ɗan Lagos ne, har da alkawari ya yi cewa za a sanya, za a ƙara wasu kuɗi domin a yi bincike ko a biya haƙƙin waɗanda su 'yan sa suka ci haƙƙinsu, za a yi ƙarin kuɗi a cikin kasafin kuɗi na tarayya domin a sa. Duk da cewa ba a san waɗannan mutanen da aka ci haƙƙinsu ba, ba a san ko nawa suke buƙata ba, amma ya yi wannan alƙawali. Saboda haka an ga kuma yadda wani mawaƙi ya taso daga makaɗi, ya taso daga gasa daga kudu, ya to har ofishin Sufeto Janar na 'yan sanda, kuma aka karɓe shi, kuma ya zo ya yi bayani, ya faɗi abin da yake so, aka saurare shi. Amma har yanzu Katsinawa, 'yan mutanen Ɗaɗɗara Wanda suka yi zanga-zanga a Katsina, an kame musu mutum 43, sati 2 suna tsare ga hannun 'yan sanda. Shi yasa muka ce wannan gwamnatin arewa bata dame ta ba, shine rashin sa'ar da waɗannan matasan suka yi.
To ai akwai maganar jami'an tsaro daban, maganar gwamnati daban. Shin ta yaya za a kama lehin ɗan sanda akan gwamnati maimakon a ɗora shi akan sikeli cewa 'yan sanda ne suka yi abin da ba daidai ba?
Ai riga da wando ne da jami'an tsaro da gwamnati, riga da wando ne. Saboda haka gwamnati ita salon gwamnati shine jami'an tsaro ke bi. Inda ba don salon gwamnati ba, wane dan sanda ya kama jihar shugaban kasa ana kashe mutane, baka yi maganin kashe-kashe ba, wai ka zo wasu wani ya koka kuma ka zo ka kame shi ka tsare, kuma tsarewa har na wuce doka, har ka shiga haƙƙinsa, har ka taka doka ta riƙe shi sati 2. Saboda haka waɗannan masu zanga-zanga ya kamata su yi zanga-zanga, su yi tsaye a canza waɗannan jami'an tsaron, tun da shugaban Najeriya baya jin wani yare sai na zanga-zanga. A canza jami'an tsaro don a samu tsaro, don idan aka bar su tsaron nan da suke nema a samu ba za a samu ba. Su nemi a canza jami'an tsaro, ta harka ne za a samu tsaro.
Malam Nasiru, kana ganin wannan ja'in ja da zanga-zanga za ta taimaka wa Najeriya, kuma ba hargitsi ne zai ta kawo ba ana ta kashe mutane, kuma akwai matsin lamba daga ƙasashen waje cewa wai a bar mutane su yi walwala domin dokar ƙasa ta ba su damar walwala? To amma idan za ta haddasa fitina a cikin ƙasa, kana ganin cewa za a bari kuwa?
To ba na jin za a bari. A nan ne za a samu matsala idan ba a bari ɗin ba, musamman ganin mutanen kuɗin nan da suna yin abinsu, babu wani wanda ya je kama ko kuda. Amma ga shi a nan a Kano da Kwara an tura 'yan banga waɗanda mutane sun ma san daga inda wannan 'yan banga suke, suna zargin daga wasu hukumomi ne suka fito. To ya kamata a yi bincike na kakaf a gano suwaye. Kuma mutanen ƙasar waje da suke ta gargaɗi kan abubuwan da suke faruwa a Najeriya suna nan suna kallo, suna ganin abubuwan da ake yi. Kuma abin da mutanen da suke shirya wannan rashin adalci suke yi zai jawo musu na ɗaya dai a hana su zuwa waɗannan ƙasashe kamar Ingila da Faransi da Amerika da Dubai har da Saudi Arabia, tunda duk bakin su ɗaya. Kuma in an hana su, 'yan kuɗaɗensu da suka ajiye a can su ma za a daƙile su, gidajen da suka siya ba za su yi amfani da su ba. Bugu da ƙari, 'ya'yansu duk a can suke makaranta, za su yi ƙoƙari su koro 'ya'yansu daga makarantun waɗannan ƙasashe na waje.
Muhammad, kana ganin wannan shine hanya mafita, cewa wai a hukunta waɗansu shugabannin Najeriya idan ba su bari aka yi zanga-zanga ba, zanga-zanga kuma da za ta iya cutar da zaman lafiyan ƙasa, tun da mun ga irin kashe-kashe da doke-doke da fashe-fashen motoci da aka yi a nan Abuja, kuma an ce irin haka ya fara faruwa a waɗansu sassa na arewacin Najeriya da aka fara maganar zanga-zanga ɗin nan?
To Umar, in dai aka ce zanga-zanga ba ta da alaƙa da fashe-fashe, ba ta da alaƙa da duk wata nau'i ta ɓarna. Shi yasa kaga kullum su kansu wato jagororin zanga-zanga a ko'ina a duniya idan suka shirya zanga-zangar sukan ja kunnen mabiya cewa wannan abu mun fito ne kwanmu da kwarkwatar mu don mu nuna ma gwamnati halin da aka tsinci kai a cikin, misali a arewacin Najeriya na tsaro. Sannan kuma idan aka ce batun 'yan sanda ne, a'a, mun fito ne mu bayyana haka. Idan ana maganar kuma wato batun manya da batun demokuraɗiyya da ake, su ƙasashen waje ba suna dakatar da wato manyan 'yan siyasa daga taɓa kuɗaɗen su ko zuwa ƙasashen su da sauransu ba ne saboda wai batun zanga-zanga ba ne, a'a, saboda ƙara ita zanga-zanga sharaɗi ne a ɓangare na demokuraɗiyya. Da haka kamar yadda Mungadi yake faɗa, duk gwamnati idan aka tsaya aka ce ba misali ba ta da sanin ya kamata akan al'amuran da ya kamata ta tafiyar da mutanenta akai, to a ƙa'ida ta dimokuraɗiyya mutanen za su fito su yi koke. To idan ba ta saurara ma koken ba, to duk irin matakin da ta kasa ɗauka a cikin gida, to ƙasashen waje sukan ɗauka don su ladabtar da ita tare da takunkumin tattalin arziki in ma har an je wannan matsayin. Sannan kuma a kan ɗaiɗaikun mutane da suka zama su ne fitattu a cikin gwamnatin, akan ɗauki irin wannan matakai a kansu ba don komai ba, don a ladabtar da su kuma a nuna wa wato na gaba cewa wato idan suka ɗauki wani mataki irin wannan a gaba su ma za a iya.
Abun tambaya shine, zanga-zanga ana da dama a kundin tsarin mulki, amma abun da yake faruwa a yanzu shine ana hana mutane walwala. Masu zanga-zanga suna tilasta mutane sai sun goyi bayan zanga-zanga su. Ta yaya mahukuntan ƙasa za su bar a yi wannan a ƙyale wai don kundin tsarin mulki ya ce a yi zanga-zanga, tunda ba a ce ka hana Wani walwala ba don kai kana kuka.
Umar, idan ka lura, duk inda zanga-zanga take a duniya dama shinkafa da wake ce. Lokacin da aka ce su masu yin zanga-zangan nan suna kan tsakiyar tituna, suna tafiya, suna rera waƙoƙinsu da sauransu, a duk inda ake zanga-zanga za ga gefensu akwai jami'an tsaro. To a wannan hali da aka tsinci kai a ciki, haƙƙi ne, wato mas'uliya ce akan jami'an tsaro su ga sun tabbatar da an yi zanga-zangan nan a cikin oda, cikin bin doka da ƙa'ida. Idan har aka yi haka, to zanga-zanga ta riga ta zama wato halattacciya.
Idan kuma ba bi ka'ida ba fa?
Idan ko ba bi ka'ida ba, sai su jami'an tsaro su ɗauki mataki na doka, na bin doka da da'a, su dawo da mutane kan da'a.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a taskata mu ta karin kumallo, wato shirin Idon Mikiya da zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi, Muhammad Ai Usman da kuma Malam Nasu Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya. Sai gobe idan Allah kai mu, kamar da aka saba, za mu dawo a daidai wannan lokacin domin mu sake gabatar da wannan shirin. Mu huta lafiya.
To madalla, masu kallo, lokaci ne kawo jiki ma da za mu da ina mu tashi a cikin shirin na Karin Kumallo na wannan safiya. A madadin duka waɗanda kuka gani a cikin shirin da ma waɗanda ba ku gani ba kuma suka taimaka domin ganin cewa shirin ya kawo gare ku, da bakon mu na wannan safiya, sai ni da na gabatar da shirin, Abubakar Adam Funtuwa, nake cewa mu kasance da ku a wani makon a cikin shirin na Karin Kumallo. Mu huta lafiya.